Da nuni ala ikhtilaqiha, akan cewa ƙirƙirar ƙaryata akai, haisu sadaraha ulama'una, ta yadda malamanmu suka kawo ta, fi mahadiha, wajen shimfiɗa ta, wa ƙayyaduha, suka ƙayyade ta, fi kutubi, a cikin littattafai, almaruyatul mawdu'a, ababan da aka ruwaito na ƙarya, wadda ifa, da kuma ababan da ba su mai ba, ba su inganta ba, ma a zikirihim, tare da sun ambatansu, asma'a man iktalaqaha, sunayen waɗanda suka ƙirƙiri ƙaryar, min alwadda'ina wal kadaba, cikin waɗanda suka ƙirƙiri ƙaryar da maƙaryata. Sai yake cewa wal asbab allati dafa'atuhum, da sabubban da ta tunkuɗa su, lil kadhibi ala rasul, wajen yi wa manzon Allah ƙarya, wa ala alil baiti, da kuma yi wa Ahlul Baiti ƙarya, was sahaba, da kuma sahabbai, wa gairihim, da wasunsu, min al muqina fi hadhihi al umma, daga cikin waɗanda suke suna da matsayi cikin wannan al'umma. Wa fi hadha izharul li juhudi ahli al haqqi, a cikin wannan akwai bayyanar da ƙoƙarin ma'abuta gaskiya, fit tasaddi, wajen fito na fito, li ahli al bid'i wa muhdathatihim, ga ma'abuta biɗa da waɗanda suke ƙirƙirarta, wa makhtalaquhu, da abin da suka ƙirƙira, min al akazibi, na ƙarya, wa turahati, da banna. Haɗa fi makhtalaquhu wa rakkabu lahu al asanid, wannan cikin abin da suka ƙirƙiro, sannan kuma sai a kawo isnadi na ƙarya sai a jingina masa. An tabbatar da cewa ba wata al'umma da Allah ya taimake ta wajen tsara addini ta fuskar isnadi kamar al'ummar Annabi Muhammad. Ai shi yasa wannan magana muka ce muku ƙarya ne, ba ta da isnadi ko ba ta da shi. Kuma wallahi na san da yawan ku kun sha jin ana cewa ai a haka aka yi ta zagin duk dama dan shi'a in zai kawo maka abu bai fita daga ɗayan uku: ko ƙarya, abinda babu ya ce maka akwai, ko abinda yake akwai amma ya bashi muguwan ma'ana, ko kuma abinda bai inganta ba. Bai fita daga ɗayan ukun nan. Amma al-akadhibu wal asatiru, amma ƙarya da tatsuniyoyi, allati rawawha duna isnadin, wadda suka ruwaito babu isnadi, wa hiya allati yahkumu alaiha al-ulama'u bi qawlihim, ita ce wacce zaka ga malamai suna magana, suna mata hukunci, suna cewa la asala laha, ko asali ba ta da shi. To wannan nau'in tarihin da muka karanta na cikin nau'in da la asala lahu ma, saboda magana ce da ko isnadi ma babu. Wannan yake cewa a nan ba ta bi hada huwa al-murad bi qawli al-ulama'i, wannan shine abin da ake nufi da maganan malamai, fil kutubil ahadith al-mawdu'a al-makzuba, a littattafan hadisi na ƙarya wa'inda aka ƙirƙira, la asala lahu. Wa hunaka ba'd al-ulama'i yutlaqu hadha al-mustalah, akwai sashen malamai da suke faɗan wannan istilahin, ko yutlaqu hadha al-mustalah ala al-hadith al-musnad al-munkar alladhi tafarrada bihi adar ruwat mimma la yutaba'u lahu, hadisin da wani maƙaryaci ya ruwaito wanda yake banta da shi munkari, wanda ba shi da mutaba'a hadisin. Sai yake cewa fa hada yakfi fi bayani kadhibiha, da wannan yakan iso a bayanin ƙaryarta da kuma me wa butlaniha, da batinta, annaha turwa, ana ruwaito ta ne fi masadir ahlil bid'i, a masadir na yan bid'a, bi ghairi isnadin, ba tare da isnadi ba. Wa ma zalika, tare da wannan, faqad sadara al muhaddisuna minha qadaran kabiran, malamai na hadisi sun kawo wani gwargwado babba, wa auda uhu fi kutubin ma'arufa, suka sashi a cikin littattafai wanda suke sanannu. Wa bitta'kidi, tare da tabbatar, la yurfa'u min sha'ani hadhihi almarwiyat almakdhuba allaqita, wato ba a daga sha'anin wa'annan ruwayan wa'anda suke na ƙarya, wanda suke tsintattu, kasaratu tardiduha, dan kaga ana yawan maimaita su kakka ɗauka suna da wata kima, wa tanaquluha, da kuma naqaltu fil kutubi, a cikin littattafai. Wala yusawwigu qabulaha, bai halatta karɓan mabtada'uhu, abinda suka kirkiro shi, min qawaida batila, na ƙa'ida ta banna, litamririha, saboda gudanar da ita. Malam yace mimma sa'adhkuruhu, da abinda sanda zan ambace shi, fi mawdi'ihil munasib, a gurin sa inda ya dace, insha Allah ta'ala. Ilman, sanin cewa, bi anna hadal manhaja, wannan manhajin, hanyar, huwa nafsuhu alladhi yastakhdimuhu an-nuqadu, shine wanda malamai suke amfani da shi, masu naqadi, fi ma yansibuhu ba'd al-munharifina, cikin abin da wasu waɗanda suke karkatattu suke jinginawa.
Min ahli sunnati, daga cikin ahli sunna, ila rasul, zuwa ga annabi, duna isnadin, ba tare da wa ba tare da isnadi ba. Kamar dai maganar da muke yanzu, kawai jingina magana ba tare da wa ba, isnadi ba. Fa min babil aula, to abin da yafi dacewa, tatbiqu hadal manhaj, dabbaka wannan hayin, ala ma yunsabu, akan zuwa ga wanda aka jingina, ila man huwa dunar rasul, zuwa ga wanda yake kasan annabi, sawa'un kana min ahlil baiti, yana cikin Ahlul Baiti na, am min sahabati, ko yana cikin sahabbai, am min al ulama'i wal matbu'ina, ko yana daga cikin malamai waɗanda ake bi, wa ghairihim, da wasunsu, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan malam ya ce iltazamtu, na lizimta, fi raddi ala hayatain alfirqatayn ad-dallatayn, akan waɗannan ɓangarorin guda biyu na ɗaura wa kaina, wa bayanin haqqi, da bayanin gaskiya, wa taqariri manhaji, da kuma tabbatar da hanya, wa atiqadi ahli tauhidi was sunna, da kuma aqidarce aqidar ma'abuta tauhidi da sunna. Ko iltazamtu fi zalika, na lizimta wa kaina a cikin wannan, zikirin riwayat sahiha, ambatar ruwaya wacce ta inganta, as-sariha, wacce ta fito fili, wal hujajul aqaliyya ar-rajihiyya, da kuma kawo hujjoji na hankali waɗanda suke masu rinjaye, ko duna ma guluwin, ba tare da guluwi ba, wuce gona da iri, a wattiba'ul lil hawa, ko bin san zuciya, khilafan li masaliki ahli bid'ati, sabanin mashiga ta yan bid'a, wal furqa amma, da kuma kowace ƙungiya, wa maslaki hataini alfirqataini dallataini khasatan, da kuma mashiga ta waɗannan ɓangarorin guda biyu. Sannan malam ya ce na gaba, lam yamna'ani intima'i, ba bai hana ni ba jinginuwa ta li ahli sunnati wal jama'a min al-ihtimam bi nusus ahli al-bid'i, wajen ba da himma dangane da nasoshi na yan bid'a, allati naqaltuha, wacce naqalto ta, min hadha al-kitabi, daga wannan littafi, bidabti, wajen yin kiyayewa, wa tawzi'i alamati tarqimi, da kuma wato sanya alama ta tarqimi, ila akhiri, har zuwa ƙarshe. Wadalika hirsan alal amanati ilmiya, wannan saboda amana ta ilimi. Ma'ana duk inda ya ɗauko magana, in ba cikakkiya ba ce, zai sa maka alamar da zaka gane asalin maganar. In kana so ka karanta cikakkiyar ta, ka koma littafi kaza. Wa tibyanan lima'ani hadhihi an-nususi, da kuma bayanin wa'annan nasoshin, li yadhhara ma fiha min al-batil, dan ya bayyana abin da ke ciki na banna, wa khidmatan, saboda hidima, lil qari'i, ga mai karatu, wa aunan, da kuma taimako, lil bahis, ga mai bincike, anil haqqi, dangane da gaskiya, wal haqiqa, da kuma sanin ya haqiqa abin yake, ayyan kana, koya abu ya kasance. Wa unabbihu, sannan zan faɗakar da kai, ala anna kutuba hatayn al firqatayn dallatayn, akan ƙungiyoyin ɓangarorin nan guda biyu, allati itamattu alaiha, wacce na dogara akan tafi hadal bahsi, a wannan bincike, au naqaltu minha nassan, ko wani naqaltu wani nassi, kad galaba alaiha tahrifu, ya rinjaye akan ta tahrifi, wal akhta'ul matba'iyya, da kurakure na bugu, wal rakaka, akwai rakaka az-zahira, wacce take bayyane, li jahali aktharihim bil lughati al-arabiyya, saboda wasu maganganun na wasu malaman da suka yi rubutu ba Larabawa ba ne, shi kuma wanda ya rubuta wannan littafin Balarabe ne tsantsa, saboda a lugatul Islami, saboda Larabci shine lugar musulunci, wal wahayaini, da kuma wahayi guda biyu, Qur'ani da sunna, ta'ammudan wa ta'assuban wa bugudan wa ihmalan, saboda ganganci ko ta'assubanci ko ki ko yin watsi. Wa qad abqaituha, na wanzar da ita, alama hiya alaihi, akan yadda take. Wa ashartu fil hashiyati ila ma fiha galiban, a babin amana sai ya ɗauko maganar su, sai ya kawo maka, ya ce to ga yadda take. In yana da wani abu da zai yi na shari, sai ya dawo ƙasa, sai ya bayani bayan ya kawo maganar shi. Kuma asali haka ake so a wajen nakalto maganar wani, nakalto ta yadda yake, kaban mai kayan shi, wanda duk kuma zai karanta ya je ya same ta wa yadda take. Kar ka zo ka canza mai magana. In kana da bayani da zaka yi, sai ka bambanta bayanin ka da bayanin shi. To ya ce ya yi haka ne don kakkaga ba wai ta'assubanci ba, a'a, saboda ita ce ka'ida ta ilimi. In yana da bayani, sai ya tafi hashiya a ƙasa, sai ya ainihin wato yi bayani ainihin wato a ƙasa. Allah ya sa mu dace. Ana nuna mana Lokaci ya ainihin wato yi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.